Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 85.
Wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Januwari shekara ta 2024, idan ka kira ta da ranar baƙin ciki mafi girma na Isra'ila, baka kuskure ba, saboda miyagun hare-haren da ta fuskanta daga dakarun Hamas da na Hezbollah. Iya Hezbollah kaɗai sun kai farmaki akan sansanoni ɗaiɗai har guda huɗu na dakarun Isra'ila. Kamar yadda Hamas su kuma sun kai hare-hare ɗaiɗai har guda 16, wanda zuwa yanzu da nake magana zuwa anjima ba a san kuma menene zai faru ba. Duka waɗannan hare-hare da na ambata maka, hare-haren Hezbollah guda huɗu da hare-haren Hamas guda 16, waɗanda in ka haɗa sun cika hare-hare guda 20, dukansu sun yi nasara akan dakarun Isra'ila, wanda hakan ya bayar ga kashe sojoji masu yawa tare da tarwatsa tankoki masu yawa, musamman tankar Merkava. A wannan ranar an jaza Isra'ila asara mai girman gaske tsakanin asarar sojoji da makaman yaƙi da motocin yaƙi da tankokin yaƙi, waɗanda idan kuna bibiyar labarai za ku ji wasu daga cikinsu. Dakarun Hezbollah sun sanar a shafinsu cewa sun kai wani mummunan farmaki akan rukunin sojoji ta hanyar amfani da miyagun rokoki, wanda waɗannan hare-hare sun haɗa da kusa da Asomaka da yankin Ramta da kuma cikin wasu gonaki na Sheba da dutsen Nadir da kuma sansanin sojin Isra'ila da ke Khirbat Ma'ar. Duka waɗannan gurare a cewar Hezbollah sun ci nasarar kai farmaki a waɗannan gurare kuma sun kashe sun raunata sojojin Isra'ila tare da janyo musu asarar kayayyakin yaƙi masu yawan gaske. Amma dakarun Hamas sun yi fafata mai yawan gaske a yau, wanda muka ce sun kai hare-hare guda 16, iya abin da muka ƙidaya kenan, banda wasu abubuwa da wataƙila za su fito daga baya. Na farko, sun ci nasarar wato harba makamin TBG akan wani gida wanda sojojin Isra'ila suka ɓuya a cikin gidan a gabashi na Khan Yunus. A zan so a nan tsaya in yi wata magana gabanin mu ci gaba. So da yawa za mu ji suna cewa sun kai farmaki kan wani gida da sojojin Isra'ila suka ɓuya a ciki suka tarwatsa wannan gida. Wani zai ce to su sojojin Isra'ila da'ima sai a cikin gidaje ake kashe su. Na'am, ai Qur'ani ma tuni ya gaya mana cewa ba za su iya ku gaba ɗaya ba sai a cikin ganuwoyi na birane na alƙaryu ko kuma wato bayan katangu, haka Allah ya faɗa. To a cikin wannan yaƙi, duk wanda yake kallon yadda Isra'ila suke kai farmaki zai ga cewa suna ɓuya ne a cikin gidaddaki, a gidaddaji. Idan suka ɓuya sai su ɓula katanga su zuro bindiga sai su riƙa harbin Falastinawa. Wannan shine abin da suke. To idan ba wannan ba kuma sai da idan harin jirgin sama ne, amma in dai harin ƙasa ne wannan shine abin da suka fiye yi. Amma game da ambatan tankokin yaƙi, na'am, shi ma dai galibin ya har-haren su akan tankoki ne, saboda sun yi garkuwa da ita wannan tanka, suna cikin ta wacce take da shirin da wataƙila za a yi ta harbi ba tare da an ci nasarar wato samun su ba. To waɗannan ɓangarori guda biyu da na ambata maka, cikin gine-ginen Falasɗinawa, cikin tankokin yaƙi, shine guraren da sojojin Isra'ila suka fi fakewa a matsayin garkuwarsu na kutsawa cikin birane na Falasɗinawa domin yaƙarsu. Shi yasa zaka ji yawanci hari na martani da dakarun Falasɗinawa suke musu, zaka ji sun tarwatsa su a cikin wani gida da suka taru, ko kuma sun tarwatsa ta tanka yaƙi ko motar soji ko wani ramin gidan ƙasa da suka zo bakin ramin suna so su shiga. Duk haka zaka riƙa jin labaran suna fitowa. Da haka guri na farko da Hamas suka kai farmaki wani gida ne wanda sojojin Isra'ila suka taru a ciki a can gabashin Khan Yunus. A wannan gabashi na Khan Yunus ya fuskanci farmaki sosai a yau, an yi gumurzu sosai, an fafata sosai, wanda mafi yawan har-haren da zan ambata maka a yanzu duk a wannan yanki ne aka yi waccan fafatawa. Ta wannan yanki dakarun Hamas sun ci nasarar kashe mutum 5 daga cikin sojojin Isra'ila daga cikin waɗanda suka ɓuya a cikin wannan gini. Guri na biyu a Khan Yunus ɗin dai, a wani yanki da ake kira da suna Absan, a nan ma sun ci nasarar tarwatsa tankar Merkava guda biyu da wasu buldozoji, a da wata buldoza guda ɗaya a mai taken D9, wato nau'in D9, inda suka ci nasarar tarwatsa wannan tanka game da kashe sojojin da ke gudanar da wannan tanka guda biyu. Za ku iya lissafa adadin Merkava na tankokin yaƙi da muke ambata. Yanzu mun ji sun ambaci Merkava guda biyu. Hari na uku da Hamas suka shine sun yi harin kwantan bauna akan wani gida kuma ma dai, wanda wasu sojojin Isra'ila ɗaya-ɗaya har guda 30 suka ɗoro a cikin wannan gida a yankin unguwar Banu Suhail. Bayan ɗoruwarsu a cikin gidan, dakarun Hamas suna kula da su. Bayan sun gama yi musu talala, sun gama ɗoruwa a ciki, sun tabbata suna ciki, kawai sai suka buɗe musu wuta, inda suka yi ta harbin wannan gini sai da ginin ya tarwatse da su. Suka ce sun kashe adadi mai yawa tare da raunata wasu masu yawa. Wannan harin da aka yi na harin kwantan ɓauna a cikin wannan gini, duba da adadin yawan sojojin da aka ritsa a cikin gidan, Hakika a cikin wannan gida an yi wa Isra'ila ɓanna sosai, Allah kaɗai ya san adadin sojojin da aka kashe da kuma waɗanda aka raunata. A hari na huɗu shine wata motar sojoji wacce ta ɓullo, dakarun Hamas suka ganta, inda suka farma wannan mota, inda aka sha fafatawa tare da sojoji waɗanda ke kewaye da wannan mota. Bayan fafatawa, dakarun Hamas sun ci nasarar kashe wasu tare da raunata wasu a unguwar Tuffa. Wuri na biyar a gabashin Jabaliya, a can kusa da makabartar Sharqiya. A nan ma ɗin dakarun Hamas sun hango wata motar sojojin Isra'ila ɗauke da wasu sojoji, inda suka buɗe mata wuta sai da suka tarwatsa wannan mota. Guri na shida, sun tarwatsa wasu wato buldozoji guda biyu a wata unguwa da ke Khan Yunus. Hari na bakwai kuma ma dai a yankin Jabaliya a kusa da Sharqiya, wato kusa da wacce makabarta da muka ambata a baya, sun sake wato fafata da wasu sojojin Isra'ila mutum 12. Bayan lokaci suna musayar wuta da waɗannan sojoji, sun ci nasarar kashe mutum huɗu daga cikinsu kamar da suka sanar a shafinsu. Hari na takwas, sun ci nasarar tarwatsa tankar Merkava tare da wata buldoza samfurin D9 a wani yanki da suke kira da suna Batanus Samin. Hari na tara, dakarun Hamas sun ci nasarar kai hari akan wato ko wata tankar yaƙin Isra'ila, ita ma dai tankar Merkava. Yau dai Merkava fa tana shan wuta. Tankar da aka ce ta kai kimanin biliyan 6 dalar Amurka. To kuma ma dai a arewa maso gabashi na sansanin 'yan gudun hijira na Bureij da ke tsakiyar Gaza, a nan gurin sun ci nasarar tarwatsa wannan tanka ta Merkava tare da kashe wani soja guda ɗaya ta hanyar harbinsa da bindigar gol a wacce take kira ce ta dakarun Hamas. Hari na 10, sun kai hari kan wani rukunin sojoji a gabashin Jabaliya, inda suka kashe suka raunata. Hari na 11, sun kai farmaki kan wani katafaren gini wanda sojojin Isra'ila ke ciki, inda nan ma sun kashe wasu sojojin tare da raunata wasu. Hari na 12, sun kai farmaki akan wani ramin gidan ƙasa wanda sojojin Isra'ila suka taru a bakin ramin suna ƙoƙarin gano maɓoyar Hamas. Take a nan suka tada musu bom wanda hakan ya halaka waɗannan sojoji waɗanda suka yi wa wannan ramin gidan ƙasa ƙawanya. Hari na 13, sun kai farmaki akan wata tankar yaƙi, ita ma dai samfurin Merkava, a wacce wannan tanka take ɗauke da wasu sojoji guda uku a unguwar Tufa, inda suka ci nasarar wato tarwatsa wannan tanka tare da halaka waɗannan sojoji. Hari na 14, sun kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila guda biyu, wanda ina zaton wannan bidiyon mun saka muku shi ɗazu a group, inda suka halaka waɗannan sojoji. Hari na 15, sun kai farmaki akan wata tankar Merkava a daidai lokacin da suke dawa daga wani yaƙi da suka je. Sun hango wannan tankar ta Merkava inda suka ga wasu sojoji guda biyu a gefenta. Take a nan suka fara harba mata rokoki kuma suka ci nasarar tarwatsa wannan ainihin wato ko tankar yaƙi ta Merkava tare da kashe waɗannan sojoji guda biyu. An hango wani jirgi mai saukar ungulu ya zo yana ɗibar gawakin waɗannan sojoji da aka kashe. Ɗazu ma a group mun saka muku wani bidiyo inda aka ga, ina zaton ko yau da safe ne muka saka muku wannan bidiyo, inda aka ga wato dakarun Hamas sun kai farmaki akan wasu sojoji tare da tarwatsa wasu tankoki. An ga wasu motoci na agaji na soji su zo suna ƙoƙarin ɗebe gawawwaki tare da wani jirgi mai saukar ungulu wanda shi ma zo ya shawage ya ɗebi gawawwaki ya bar wajen. Hikimar da ta sa suke ɗebe gawawwaki, kamar da muka gaya muku a baya, a wasu lokutan daga cikin hikimomin akwai ƙoƙarin ɓoye asarar da aka yi musu, domin barin gawawwakin zai sa a gane adadin mutanen da aka kashe musu. In sun kwashe, kaga ba za a iya sanin adadin ba sai abin da suka faɗi. A hikima ta biyu shine in suka je da gawawwakin dan su je su yi musu jana'iza da yanda ya dace, daidai da yanda addinin su ya tanada, kuma su kwantar da hankalin su rage wa ƴan uwansu damuwa da a ce ba a ga gawawwakinsu ba. Dalili na uku shine ɗibar maniyyi na su waɗannan gawawwaki. Kamar da ya gabata a cikin wani shiri cewa sojojin Isra'ila, kamar wanda jaridu na Isra'ila suka tabbatar, sun yi wani aiki wanda an gama bidiyon yadda ake gabatar da ɗibar wato maniyyi na waɗannan sojoji na Isra'ila, waɗanda ake ganin Isra'ila za ta samar da wani iri ne na wasu sojojin daga wannan mani. Shi yasa wani cikin malamai ke cewa irin waɗannan ƴaƴa da aka ƙyanƙyasa ta hanyar amfani da wannan mani da aka ɗiba wanda za a je a zuba a mahaifar wasu mata, wasu yara ne da za a taso da su da suke da fushi akan cewa ga wanda ya kashe iyayensu kafin su haife su ma, wataƙila a ce musu sai da aka yi amfani da na'ura aka zuƙo manin iyayenku aka zuba a cikin mahaifiyarku sannan ta haife ku, za ku je ku ɗauki fansa. Ana ganin cewa kamar sojojin da suke zuwa suke irin wannan ta'asa a Gaza wasu duk irin waɗannan ne. To shi yasa suke tafiya da waɗancan gawawwaki idan wannan hasashe da ake ya tabbata, domin wanda ya taso bai san, wataƙila wani ma bai san wace ce uwar kanta ba.
Kawai ya gan shi a wani guri kawai ana ba shi horo, kuma horon da ake ba shi kawai na mutuwa ne. To kaga wannan zai tafi da fushin wanda aka hore shi a kai. To sai dai kawai ƙarfi ne yake karawa da ƙarfi wanda yake sama da shi, kun san me nake nufi. Saboda haka duk wani ƙarfi yana ƙasa da ƙarfi na haƙiƙa. Allah ya samu dace. Hari na 16, harin da muka sanar da ku ɗazu a group, cewa a group ɗin mun yi masa take da cewa wato dakarun Hamas sun ƙona wa Isra'ila dalar Amurka biliyan 1 har biliyan 18, inda muka ce dalili ko shine a gabashi na Khan Yunus dakarun Hamas sun tarwatsa a lokaci guda tankoki guda uku da suke tafiya tare da juna, dukansu samfurin Merkava, inda suka jefa musu bam ɗin shuwazu, kuma take a nan suka ci nasarar tarwatsa waɗannan tankoki. Tun ka haɗa kuɗaɗen su kaga dalar Amurka biliyan 16 kenan, dalar Amurka biliyan 16. A wannan bam da suke amfani da shi shuwazu, wani bam ne da suke ɗauka, za ka sun kinkime shi da hannu biyu suna yin sanda wajen tunkarar ita wannan tanka. To akwai wani ko injin tankar suke tunkara, wani dai ɓangare ne wanda suke da ilimin idan suka dasa bam ɗin tanka ɗin take tashi, ba wai ta ko ina ne bam ɗin yake iya nasarar tarwatsa wannan tanka ba. To suna da ilimi sosai game da ita wannan tanka, kuma sun san inda zai kamata su dasa bam ɗin don su tarwatsa ta, da kuma inda in sun dasa ba za ta tarwatse ba, sai dai su lalata ita wannan tankar yaƙi. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun hare-hare wanda dakarun Falastinawa da Hezbollah suka kai akan Isra'ila, daga cikin abin da muka rere muku, abin da ba mu sani ba da abin da watakila ya faru daga baya shi ma yana da yawa. To fa tare da wannan, Allah ya muku rahama, rikicin cikin gida na ƙara ɓarkewa tsakanin Netanyahu da ainihin 'yan majalisunsa, tsakanin jami'ansa na soji da jami'ai na siyasa game da wannan yaƙi. Haka zalika da kansa ya ikirari da saɓani mai ƙarfi da ya kunno tsakaninsa da Amurka, musamman jami'ai na wato gwamnatin Amurka, akan yiwuwar a raba Gaza, a tabbatarwa da Falastinawa ƙasarsu da batun tsagaita wuta, wanda ya ce ya yi watsi, kamar da shi kansa wato Antony Blinken ya shaida cewa a ganawa da suke da Benjamin Netanyahu ya yi watsi da dukkan wani tayi da Amurka ta yi masa na yiwuwar a bawa Falastinawa 'yancin ƙasarsu a kuma janye daga wannan yaƙi. Bayan wannan akwai batutuwa da dama da ya kamata a ce mun yi magana kan su, insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu tattauna a kai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.